أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 8 ga watan 1, 2020. Muke karatun littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Juma'a na ga Islamic Center nan Yola. Insha Allah yau za mu tashi a cikin babin kiran sallah, babul adhan. Za mu tashi a hadisin da yake cewa an Abi Mazurata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ajabahu sautuhu fa'allamahu al-adhana, rawahu Ibn Khuzaimah. Hadisi daga Abi Mazura, Allah yarda da shi, ya ce lalle annabi sira da aminci Allah tabbata a gare shi, ajabahu sautu, sautinsa yana mishi daɗi. Da ya ji sautinsa yana da daɗi, fa'allamahu al'adhana, sai karantar da shi kiran sallah. A sai za a samu ladan sai aka kasance mutum ne mai sauti, kuma sautin shi zai iya nisa, ya kasance ya kira sallah mutane da yawa za su ji, shi ne abin da ake buƙata. Sannan kuma banda sauti ya san ƙa'idojin karatu, ƙa'idan karatu ya san su, kar ya zo yana tambayan kanshi a cikin kalmomin da yake faɗa, kamar yadda muka faɗa a sati da ya gabata. Musamman alif na farko farko nan, duk wanda ka ja shi kana tambayan kanka, shin ka yarda da abin da kake faɗa ko baka yarda ba? Misali ka ce Allahu Akbar, kana tambaya ne. Lokacin da ka sa alif ɗin madda ya dawo kana tambaya ne, shin Allah yana da girma? Ko ka ce ashhadu. Wannan duk kuskure ne. Don haka ladan ya kamata ya kasance yana da sauti, kuma ya san makarijul huruf, ya san kowanne harafi inda yake fita. Duk kowanne harafi a larabci yana da mafitarsa, kowanne. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. To don haka dai a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai zaɓi ladaninsa sai sami wanda yake da sauti, yana da sauti zai yi nisa, ko kuma sautin shi yana da daɗi duka biyu. Domin duk lokacin da ya fara kiran sallah to mutane kuma hankalinsu zai taho game sallah, shine ake abun da ake buƙata. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi kiran sallah. Kuma mu duba mu ga sai na Umar da ɗan sabin da suka yi mafarki kan cewa ga yadda za a kira sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa su cikin ladanai ba. Har ya ce wa wancan, ya ce ka je ka koya wa Bilal domin ya fi ka sauti, ya je kira sallah. So ashe ladan ma ya kamata mu zo na mu ga waye fi dacewa ya kira mana sallah ya kasance ladan, ba kawai kowaye ba ɗauka shine ladani.
Dole ne ya san harufa, ya san kuma ƙa'idan kiran sallah ne, kuma ya san me ma'anan shi. Duk wanda ya kamata ce ya san su. Domin ga dai babi musamman aka ajiye kiran sallah ne. Don haka ba sai kawai idan mutum ya je ya tsufa ya dawo ba komai ba sai da shi zai dinga kiran sallah. Ya gama kiran sallah, inda za ka kawo balarabe ya tsaya kusa da shi sai ce ma bai san ma me ya faɗa ba. Don haka lalle mu kula, musamman inda yanzu ake tafiya a karatu. Kar mu kasance a baya, mu kasance a gaba. Ya kasance duk abun da za ka yi, ka yi shi mai kyau, shi ne ko za ka samu lada cikakke. Don haka Abi Mahzura ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mishi, da ya ji mamakin sautinsa ko ya ji daɗin sautinsa, sai ce fa'allamul azana, sai koya mishi kiran sallah. Abi Mahzura yana daga cikin ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da Bilal da kuma Abdullahi bin Maktum. Don haka in ka gina masallaci ko kuka yi masallaci a unguwanku, sai ku nemi ladani wanda yake da sauti, ya san makarijin huruf, zai kira muku sallah mai kyau, kiran sallah mai kyau. Ba wai ya kasance a kiran sallan shi sai kuskure yake ta yi ba. In kuma mutum bai iya ba yana kiran sallah din, to abun da ya fi shine je koya. Ba sai an ce an kore shi a masallaci, amma ya zo na koya mishi kiran sallah, harufan su fita, kowane harafi ya kasance yana fita yadda ya kamata. Sannan kuma kai ma da ni ya kamata ce mun koya, domin watakila wataran zai kasance kai ne mai kiran sallah ne. Ko kuma ko iƙama ɗin nan, wani lokacin ka sai da mutane da yawa sai kaga iƙama ɗin nan mutum bai zai fidda shi mai kyau ba, ko ya caccanja wasu la bar maganan fitan harufa kan. Don haka shi yasa aka ce mutum ko da in dai mutum limami zai kasance ratibi, to dole a bincike a kan shi. To haka ya kamata ladani ma kasance an san ilimin shi, an san karatun shi, kuma yana fidda harufa mai kyau. Kuma kai ma kan kanka ka koya ka iya kiran sallah ɗin mai kyau. Hadisi na gaba ya ce an Jabir bin Samurata qala sallaitu ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sallaitu ma nabi sallallahu alaihi wasallam idaini ghaira marratin wala marrataini bi ghairi adhanin wala iqamatin, rawahu Muslim. Daga Jabir bin Samura ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam idaini, na yi sallan idi guda biyu tare da annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Sai ce gaira marratin, ya fi marra guda ɗaya, wala marrataini ko kuma marra guda biyu. Wato ya yi sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idi ya fi a irga kenan. Sai ce amma bi gairi azanin wala iqama, sai dai ce ba a kiran sallah ko a yi iqama lokacin da ake sallan idi. Dukkan idin guda biyu, ko babban sallah ne ko kuma mai karamar sallah, idul adha aw idul fitr, dukkan su ba wanda ake kirawa sallah. A sai sallah kenan yadda ya kamata shine mutum ya mai sallan farilla ne ake kira mata sallah. Sallan nafila a ba za ka ce don za a yi sallan nafila a kira sallah ko kuwa mai ikama, duk wannan ba a yin su. Don haka ya ce ya yi sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idain, Kun ga kusan nafila babba da za a yi a cikin shekara shine mai wanda kuke tara jama'a sosai shine wannan idi guda biyu ne. To amma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa ka kira sallah ba, bai je an kira sallah ba, kuma bai gani iqama ba. Da sallah da iqama duk ba wanda aka yi. Yan tashi kawai sai ya kabbara. Kuma haka idi idan mutum ya je, abun da ya fi shine mutum ya zo na ringa kabbarori, ba ringa nafiloli ba, kamar da malamai suke bayani. In ka je sai ka zo na, in sai dai ya kasance a cikin masallaci, wannan za ka yi tahiyatul masjid. Amma in ka je masallaci dama sallan ka yi idi, to sai ka zo na ka jira lokacin da Imam zai zo, sannan a tashi a fara kabbarori a yi sallan idi ne. Hadisi na gaba yake ce an Abi Qatada da radiyallahu anhu fil hadithi tawili fi nawmi an salati thumma adhana Bilal fa salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama kana yusna'u kulla yawmin, rawahu Muslim. Daga Abi Qatada, Allah yarda da shi, a cikin wani hadisi mai tsawo tare ne, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi yaki, sai suka zo suka ce bari su yi bacci. Sai ya ce wa Bilal ya lura musu da lokaci kar su makara. Shi ma Bilal sai bacci ya ɗauke shi, sai ya bacci. Lokacin da suka tashi ganar rana ta fito, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tafi can, nan wurin akwai shaidan. Sannan kuma sai umurce su da mai yayi su kira sallah ne. Shine ya ce thumma adhana Bilal. Shine malu suka ce sai dan mutum ya zo ya makara sallah zai iya mai kira sallah ne, sai kira sallah kafin sallah ne. Idan ya kasance jam'i za a yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan suka yi bacci har lokaci ya fita, amma da suka tashi sai ya sa aka kira mai, aka kira sallah, ya sa Bilal ya kira sallah. Shine ce fil hadisi tawili, a hadisi mai tsawo, fi naumihim, a wajen baccin su, ani salati, suka yi bacci ba su yi sallah ba. Lokacin da suka farka suka tashi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to su tafi can gaba, idan aka je can sannan a yi sallah, domin nan wuri ya ce akwai shaidan a wurin. Dukkan su suka yi bacci, har da Bilal da aka ce ya jira kar su yi bacci din, shi ma sai bacci ya ɗauke shi. To kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwaito ya ce ya fara ma mai Bilal faɗa ba, ce me yasa kai bacci? Kawai sai ya ce mishi me, ku tafi can gaba. Wannan kuwa zai gaya mana, nuna mana halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kyau kenan, yana da haƙuri sosai. Yanzu wani yana shugabanci ya ba da umarni a ce ba yi ba, za ga fitina kala kala. Don me zan ce ayi kaza ba yi ba? To gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ibada ce ma fa, kuma ibada ma wanda yafi girma sallah. Dukkan ibada sallah ita ce take gaba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ya ce musu me, mu tafi can gaba mu je mu yi sallah. Bai ce Bilal me yasa kai bacci ba, ai mun ce kai mana gadi. Kawai sai suka tafi. To wannan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa masu kyau kenan. Yana da halaye masu kyau. To sai mutum ya koye su, ba wai a baka labarin su ba kawai su wuce haka kawai, a'a. Kai an maka sai dai kai guda 10, amma ɗaya kai kun ka tashi rama 10 za ka yi. Aikin 80 za ka rama, ka rama mai gwargwadon abun da aka maka. Famani tada alaikum fatadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Idan mutum ya tsallake muku iyakanku, ya muku fasadi, kuma ku mishi daidai gwargwado abun da ya muku.
In ma za ka rama ne. To amma lalle mu kasance da wanda suke tare da mu, musamman wanda kake mu'amala da su yau da gobe, su kasance su san halinka yana da kyau. Ba kullum a ringa kuka da halinka ba. Fasallan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare su kai sallah. Kama kana yusna kulla yawmin, kamar yadda ya kasance kowane rana yake, bai canja sallan ba. Kuma wannan zai nuna mana cewa duk lokacin da ka tashi daga bacci, sallah in yana kanka to kawai ka sallace shi. Duk sallan da yake kan mutum, idan mutum ya bacci yana tashi to yi wannan sallah ne, ko da ka kuma wuce ka fita lokaci. Kana farkawa daga bacci ba ka yi sallan azhar ba, ka gama gari ba ta sai al'asar kai, sai ka yi la'asar ɗinka. Sai ce kama kana yusna kullu yawmin, kamar da yake kowane rana, ko bai canja sallan ba. Sai kasance aka kira sallah aka yi sallah ne. Don haka duk wani sallan da mutum zai biya ya yi shi daidai mai matuƙar ya tuna shi, idan mantuwa ya yi ko bacci ya yi, sai ya yi shi a lokacin da ya tuna. Kamar yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salati aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Duk wanda ya bacci sannan bai sallah ba, aw nasiha ko ya manta sallah ne, falyusalliha idza zakaraha, to ya sallace ta duk lokacin da ya tuna. Kana tashi daga bacci sallah na kanka, kai sallar. Ko kuma ka manta sai yanzu ka tuna ba kai sallar lokaci kaza ba, sai ka je kai sallah. Ko asubahi ne ko ba kai ba, sai ka tafi kawai ka je kai sallan ka. Hadisi na gaba ya ce walahu an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam atal Muzdalifa fa salla biha al-maghrib wal isha bi adhanin wahidin wa iqamatayn. Yace daga gare shi an Jabir radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sira da amincin Allah tabbata gare shi, atal Muzdalifata, ya zo Muzdalifa fa sallal maghriba wal isha, sai sallan magariba da isha'i, bi adhanin wahidin, da kiran sallah guda ɗaya, wa iqamatain, sannan kwa da iqama guda biyu. Wato duk mutumin da yake aikin hajji sannan ko ya tafi Muzdalifa, abun da ake buƙata shine mai hada sallolin shi. Lokacin da ya je Muzdalifa zai kwana ko bayan an dawo daga Arfa, dama Arfa ma za a haɗa zahar da la'asar, kuma kasran za yi su. Sannan haka kuma ya ka zo Muzdalifa ka haɗa magariba da isha. To ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Muzdalifa fa salla bi al-maghrib wal isha, sai sallan magariba da isha'i. Shi yasa ko ba bukatan ka je kai sallan magariba a Arfa, sai ka yi so Muzdalifa, sai ka yi haƙuri sai ka taho Muzdalifa. Kuma ko da magariba ta same ka can, sai ka bari sai ka zo mai Muzdalifa sai ka da salloli. Kamar yadda da rana ka haɗa su lokacin azahar, ka haɗa azahar da magariba a Arfa, to haka sai aka bar ka ka ringa ta'addu'o'i, don lokaci addu'a ake son kai. Sannan sai da ya zo Muzdalifa sai sallan magariba da isha'i, ya haɗa magariba da isha'i ya yi su jam'i. Sai ce bi azanin wahidin wa iqamatayn, sai dai kiran sallah guda ɗaya ko za musu, a kira sallah guda ɗaya kawai. Sannan wa iqamatain, kuma kowanne sallah sai a mishi kaman shi, azhar a mishi kaman shi, la'asar ma mishi, haka magariba a mishi kaman shi, Sannan kuma isha ma a mata ikamata. Dukkan su kowane sallah da ikama. وله عن عمر رضي الله عنهما جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بإقامة واحدة، وزاد أبو داود لكل صلاة، وفي رواية له ولم ينادي في واحد منهما. Yace daga gare shi, daga Umar Allah yarda da su, da Ibn Umar Allah yarda da su, ya ce jama'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal maghrib wal isha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin magariba da isha bi qamatin wahidatin, ya ce da iqama guda ɗaya. Amma dan suka ce bai halatta ba, sai dai ya ce mai li kulli salatin, kamar inda nan wazada Abu Dawud, wanda yafi inganta shine kamar da Abu Dawud ya ce li kulli salatin, kowanne sallah an mata mai iqamata, kowace sallah sai a mata iqamata. Sai dai ce walam yunadi fi wahid minhuma, sai dai ba kira sallah wa ɗaya ba. Idan aka kira na farko shikenan, sauran sai ya kama kai. Kiran sallan da aka yi na farko shikenan ya isa. Hadisi na gaba ya ce an Umarata wa Aishata radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Bilalan yu'adhdhinu bil-layli fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Umm Maktum wa kana rajulun a'ma la yunadi hatta yuqalu lahu asbata asbata, muttafaqun alayh wa fi akhir idraj. Daga Umar da Aisha radiyallahu anhuma Allah ya yarda da su, suka ce manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ce inna Bilalan yu'adhdhinu bil layl, lalle Bilal yana kira da dare, fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadi Ibnu Ummu Maktum, har sai Ibnu Maktum ya kira sallah. To a nan ne hadisin da ya kare, sai aka kara wa kana rajulun a'ma la yunadi hatta yuqalu law asbata asbata. Wa kana rajulun, shi Ibnu Maktum, Abdullahi Ibnu Maktum ya ce wa kana rajulun a'ma, ya kasance mutum ne wanda makaho, la yunadi, ba ya kiran sallah hatta yuqalu lahu, sai an ce mishi asbata asbata, gari ya waye, kafin zai kira sallah. Shi makaho ne. Kenan Bilal shi yake kiran farko, sannan shi kuma Abdullahi bin Maktum shi kuwa kira na biyu. Wannan ya nuna mana sallan asubahi ana mishi kira guda biyu, kiran farko da kuma na biyu. To sai ya ce inna Bilala yu'adhdhinu bilayl, lalle Bilal yana kira ne da dare. Don haka idan za ka yi azumi ne, za ka yi sahur ne, fakulu washrabu, ka yi sahur naka in ka ji Bilal ya kira sallah, hatta yunadi Ibnu Ummu Maktum, har sai Ibnu Maktum ya kira sallah, Abdullahi bin Maktum kenan, har sai Abdullahi bin Maktum, Ummu Maktum kai ya kira sallah, sannan sai mu ce dakatar da mai sahur. To wannan yake sa wanda suke kullum sa kansu ala sai su dinga tambaya cewa su sun jan kira salatu, ya za su yi da sahur nasu? To kaga nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce salatu ya kira ba nan ko? Idan salatu aka kira, in ba salatu ba an baka lokacin da za ka yi sahur. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai lokacin da kuka bambanta mai zare ko wanda ya kasance fari da baki. Amma nan zaren ba zaren da ake dinki ake nufi ba ko, shine alfijir. Sai da alfijir na gaskiya ya fito, kamar da muka karanta ta hadisi na ba. Akwai alfijir sadiq, akwai kuma mai kazi. Akwai wanda zai fito sannan ya ɓace, Wannan ba shi aka hana ka ka ci ko ka sha ba. Wanda aka hana ka ka ci ko ka sha shine idan ya fito yakan ci gaba da haske har rana ta fito. Shi daga ya fito ba wani duhun da kuwa zai biyo shi daga baya. To sai ce fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummu Maktum, har sai Ibnu Maktum, Ummu Maktum ya mai kira sallah. In ba shi ya kira sallah ba, ka ci gaba da sallah. Sannan kenan duk wani kiran sallan da za a yi, in ma salatu za a yi, in ma ba salatu ba, in dai kira na farko ne, ka je ka ci abincinka. Kai ko shi ladan ɗin ma kiran ƙarshe ɗin yayi, in dai lokaci bai ba, za ka je ka ci abincinka, wa hana ka? Ba hana ka ba. Zai misali ladan ya kuskure ya tashi ga agogon shi ya zo ya kira sallah lokacin alfijir bai fito ba, kuma shi kuma aniyan shi ya kira kira na ƙarshe, to sai ka zo na kenan ba za ka yi sahur ba? La, sai mutum ya je sahur nashi. Shi yasa muka ce dama yana da kyau mutum ya kasance ya san mai lokuta ne. Idan ladan ya yi kuskure, kai kana kan daidai naka, sai ka tafi, ba ruwanka, baka da wani matsala. To amma inda za a samu matsalan shine dan mutum bai san su ba, baka san su ba ko baka tambaya. To kaga sai mutum ya sha wahala kuma ya wahalar. Amma in kai karatu shikenan ba ruwanka. In ka ji ladani anguwanku ya kira sallah na ƙarshe, misali idan yana salatu na ƙarshe sai kira a ƙarshe, ka ji ya kira salatu khairun minan nawm, sannan sai ka duba ka ga lokaci bai ba, yanzu fa alfijir bai fito ba, sai ka je ka ci abincinka, ba wanda yana ka. Kai ko sallan za in ka tabbata cewa lokaci bai ba, bai kamata ka je kai sallan ba. In ma ka sanar da su, sai kuna sallah ba lokaci ba. Idan sallah ma za su yi, to ka gaya musu cewa wannan lokacin da ke fa lokacin bai ba. Kuma kowanne lokaci dole ne lokacin ya shiga kafin ka sallace shi. In kai sallan kafin lokacin, baka da wannan sallah ne. Don haka in za ka yi sahur, ka kiyaye ka san lokacin da yaushe ya kamata ka tsaye da sahur naka kawai. In ka sani shi kenan, lokacin da ka gama sahur naka ka sani. In ma kuma ladan ya makara, ka ga baka ɓata kuma azumin ka ba. Don duk yana kasancewa, zai iya kasancewa ya makara bai zo ya kira da wuri ba, ko kuwa zai iya yi kuskure ya kira da wuri. Duk wannan zai kasance. Kaga ya kira da wuri ba kai sahur naka ba, kai ka hana kanka sahur. Don me? Don ba kai karatu ba. Da ka san lokacin da ba za ka tsaya kana bata kanka lokaci ba. Sannan kuma idan ka zo na ka jira ka ga lokaci yayi, ko ba kira sallah ba, sai ka dakatar da yin sahur ne. Kuma mafi yawanci mu ana kiran sallan ma alfijir din ma ya riga da me ya shiga da dadewa, sai da mintuna ma ke kiran alfijir, alfijir ya riga da ya shigo. To kaga in wannan zaka dogara, kaga azumin ka kullum yana me, kana cin abinci ko kana shan abin sha bayan alfijir ya fito. To kuma ana buƙatar mutum ya daina sahur kafin alfijir ya fito da mutum yadda lokacin da zai baka karanta ayoyi guda na 50 kafin alfijir ya fito. To mu kwanan yawanci masallatan mu za a kira ne ma bayan alfijir din sai ya fito ake kira, sai alfijir ya fito ake kiran sallah. Bere kuma masu yin kuskure, wani zai ce ma in ya ji salatu ma ba na angonsu ba ne, sai ya ji na angonsu, ce wani masallaci ne a can. Ai ba ce ka dogara da kiran sallah ba kawai. In ka tabbatar suna lura da lokaci, to shikenan, kai ma dole ka lura da lokaci in kana son ibadan kai daidai. Idan kana son ka samu ibadan kai kasance cikakke, to wajibi fa ka je ka lura da shi. Kamar yadda kasuwancinka, neman duniyanka, kana tsayawa tsayin daka, kowanne lokaci ka ringa lura da yadda mai kake business naka.
To dole kuma ibadan ka shi ma ka lura, ibadan ka shi zaka bar wani ya riƙe maka. A neman duniyan ka kai ne a gaba, sannan a lahira kuma ka ce a kana jiran ladan, ladan ɗin ma na unguwanku. To ran da ya bacci ya makara sai rana ya fito kenan za ka dinga ta wannan sauro. Don haka mu kiyaye. Hadisi na gaba ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Bilalan adhana qabla al-fajr fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarji'a fa yunadi ala innal abda nama, rawahu Abu Dawud wa da'afahu. Daga Ibn Umar, Allah yarda da su, ke cewa anna Bilalan adhana qabla al-fajr, lalle Bilal ya kira kafin al-fajr ya fito. Da ya kira sallah kafin lokaci sai ya ce famarun nabi sallallahu alaihi wasallam al yarji'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya dawo, fa yunadiya, ya sake kiran sallah, kuma ya sanar cewa ala innal abda nama, lalle bawa ya yi bacci. To sai dai hadisin bai inganta ba. Don haka nan dai kun ga kenan nan hadisi ya sake ga mana kenan Bilal ma kenan, duk da ya ce hadisin yana da rauni, da ifin hadisi ne. Daban kun ga nan ma inda ya kawo ya ce mana Bilal ma ya makara ko ya kira sallah da wuri, adhana qabla al-fajr, kenan sai kowane ladan zai kira sallah kafin lokaci. So da yawa kuma za ka gani wani zai kasance ko ya yi bacci ko yana tashi sai ga kawai kamar lokaci ya yi, sai tauko ya ce yana sauri ya kira sallah. Ko na sallah da nan da lokaci zai wani zai ce ma ƙarfe 2 ya tashi ce ya taho masallaci, sai da ya zo masallaci ya buɗe sai ga agogon masallaci ƙarfe 2 sai koma a bacci. To kaga lalle lokacin mu mu ringa lura da shi, kar mu rataya shi ga wani. Idan har za mu tsaya mu nemi duniyar mu mu da kanmu, to lahira ma fa mu tsaya a tsayin daka. Kamar yadda muke neman duniyar mu nemi lahiran ma haka. Ai haka Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ka nemi mai kyau a duniya, ba wanda ya hana ka neman duniyanka. Kuma a lahira ma ka nemi mai kyau, ba wanda ya hana ka duniya. Kul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya hana ka, ba wanda ya hana ka ka ci daɗi ko ka sha mai abu mai daɗi. Sai dai kawai hanyar da za ka nema ka neme shi ta hanya halal. Don haka ibadan mu yadda muke neman duniyar mu, to yadda ya kamata shine mu tsaya ko mu nemi lahiran mu ma haka. Kada ya kasance duniyan ko muke nema amma lahira mun manta da ita. Don ko mun ki ko mun so wata ran ba ma nan. Yau in kai ne, gobe ba kai ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka muke jujjuya kwanaki din tsakanin mutane. Yau ku ne, wani lokacin ba ku ba ne. Idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Wata ran babu mu. Hadisi na gaba ya ce ana Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, muttafaqun alayhi. Wa li Bukhari an Muawiyah radiyallahu anhu mithluhu wa li Muslim an Umar radiyallahu anhu fi fadli qawli kama yaqulu al-mu'adhdhin kalimatan kalimatan siwa hay'alatayn fayaqulu la hawla wala quwwata illa billah. Hadisi daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda shi ce manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ce idza samitumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, to ku faɗi kamar yadda ladan yake faɗa. Abunda ladan ya faɗa ka maimaita shi. Duk abun da ya faɗa ka maimaita shine abun da ake ka saurara, ka ringa maimaita abun da ladan yake faɗa.
Ba kana majalisa ba, kana hira ba. Kana jin ana kiran sallah sai ka saurara. Ka faɗi duk abun da shi ladan ya faɗa, sai kai ma ka maimaita shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bukari ya kawo ruwayar Muawiya haka shi ma. Muslim kuma ya faɗa fi fawlil qawl, a cikin falalan faɗan kama ya qulul mu'addin kalimatan kalimatan. Kowace kalma ka faɗe ta kamar yadda ladan ya faɗa, kai ma ka maimaita wannan. Siwa hay alatain, banda hayya ala sala da kuma hayya ala fala. Fa yaqulu, su ko sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Abin da ake buƙata ka faɗa kenan. In ya ce hayya ala sala ko ya ce hayya ala fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Amma in ba shi ba, duk abin da ya faɗa kai ma sai ka maimaita. Ka maimaita abin da ya faɗa. Sannan kuma ka roƙi mai, bayan ka gama ka yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da muka faɗa ba. Bayan ka yi salati annabi, ka roƙa annabi alwasila. Ka karanta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshen ta. Sannan ka roƙi duk abin da ka roƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum abin da ka roƙa tsakanin kiran sallah da iqama, to za a amsa maka. To kaga kenan sai ladan ne a kiran sallah sai mu saurara shi, mu saurara mu ji yana faɗa muna maimaitawa. Ba a ce kuma ka ƙarasar ba, ba kamar da muka cewa ba a ce Allahu akbar ka ce kabiran ko ba a samu wannan ba a cikin littattafa. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka maimaita abin da ya faɗa. A ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ka ce ka karasar wa da wala sharika la. An san wa da wala sharika la, amma ba faɗe shi ba ne. Ko mai abun da ake buƙata ka ajiye shi da aka ajiye shi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi, sai ka ajiye shi a wurin ka bashi. Don haka ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha, ba ka karasa mishi ka ce mishi wa da wala sharika lahu ba. In ka faɗi wannan, ba littafin da za ka samu inda aka rubuta maka wannan. Ko ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka karasa ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba shi aka ce ba. Duk da shi zikiri ne, ba ce ka faɗe shi a wurin ba. Shi yasa an tambaya ko malam aka ce musu, idan aka ce Muhammadu rasulullah, kamar yadda a cikin suratul Fath ƙarshen ta ko akwai inda Allah ya ce Muhammadun rasulullah walladina ma wa shida. Sai malam suka ce to idan an faɗi haka sai mutum dole sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce tasbihin da kake a cikin sallah ya isan maka, ba ce sai ka kawo wani zikiri ba. Karatu alqur'anin ka aka ce ka saurara lokacin da liman in yana karatu kana ji. Sannan akwai tasbihan da aka ce ka faɗe su, su ake buƙata ka faɗe su a wurin. Shi yasa shi musulunci ko me aka ce maka inda yake ka aje shi a wurin. Abin da ake buƙata ana kiran sallah ka maimaita abin da ladan ya faɗa, ba wai ka karasar mishi da kalmatu shahada ba. Ka ce mishi ashhadu an la ilaha illallah, ka ce mishi wa da la sharika, ashhadu anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah ka ce kai ko ka ce mishi wa da la sharika lahu. To duk abin da ake buƙata shine ka maimaita abin da ya faɗa, ba tambaye ka wannan ba wannan lokaci. Abin da ake bukatan ka faqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi abun da ladan yake faɗa. Shi ladan ya ce wa da wala sharika lahu a cikin sallan shi ne, me yasa to shi bai faɗa ba? To kaga shi yasa mutum duk abun da mutum zai yi shi ba da karatu ba sai dai ringa sa kanshi mai wahala. To amma in ka faɗi wayannan ka maimaita su, ka yi abun da manzo Allah umurni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka samu lada. Sannan ya ka gama kai wannan addu'o'in da muka faɗa, sannan kuma kai ma kanka ka roƙa kanka me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya roƙa, duk abun da mutum ya roƙa tsakanin sallah da yawan ikama da kiran sallah, to za a amsa mishi. Sannan kuma ya ce duk wanda Yayi wannan addu'an da muka ce Allahumma rabba hadhihi dawati tamma ko zuwa ƙarshe, shi ko za a rubuta mishi ya ce halat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya mai halatta gare shi. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece shi ranar gobe kiyama. Don haka faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi abun da ladan yake faɗa. In ladan ya faɗi kalma, kai ma ka maimaita wannan kalma, ita ce ake buƙatan kai. In ka ƙara wani abu ko sai mu ja maka hadisi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A musulunci dole komai ka samo mishi masauki. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan kana da hujja akan abun da ka fara, sai ka kawo mana dalilin mu gani. In babu kuma ka riƙe kayanka. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya insha Allah ya ce an Uthman bin Abil As radiyallahu anhu qala ya Rasulullahi ij'alni imaman qaumi. فقال أنت إمامهم واقتد بأضعافهم واتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذاني أجرا. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. Daga Uthman bin Abil As, Allah ya yarda shi, ya ce ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'alni imama qaumi, ka sanya ni limami ga al'ummata. Faƙala sai ce anta Imamu, to kai ne na baka ka je ka yi da musu limamin su. Waqtadi bi ad'afihim, sannan kuwa ka kwaikwayi wanda suke da rauni a cikin su, wanda ba su da ƙarfi su za kamata ka ringa lura. Kar ka samu samari masu ƙarfi a ce a karanta Bakara sauƙi, a kara wannan sura kaza, ko izu izu za ka karanta ko ciraka. Kaga tsoffi da mara lafiya kan ka faka su gefe. Sannan ce wattaki mu'adhdhinan, sannan ka ɗauki ladan la ya'khudh ala adhani ajra, sannan kuma baya neman a biya shi ladan da zai fi sabilillahi. Ba wai shi ya ce a'a sai ka biya ni kaza zan ma kiran sallah. Sai dai dan ku ne kuka zo na kuka gani domin sungulolin shi da kuka ɗauke ko kuma ya ɗauke muku wannan aikin, ku da kanku ka zo na kuka yi tifaki kuka ce za mu baka kaza domin ayyukan kaza da muka dakatar da su, ko kuma muna son kowane lokaci kai ka zo na ka kira mana sallah. To ne ya ce ij'alni imama qaumi, ka sa ni in kasance limamin mutane na, imama qaumi. Anan shi da kanshi ya nema. To sai malamai suka ce duk abin da mutum zai nema idan na lahira ne ba matsala, in ba wani abu ba ne na duniya yake son don son wani abun duniya, idan ya yi shi fi sabilillah za ya bashi, kamar yadda Annabi Yusuf ya game sarkin lokacin ko ya ce ij'alni ala kaza'inil ard, ko ka sanya ni ringa lura da taskokin kaza, ni ne zan kasance maka ministan dukiya ma'adinai. To don sai ya ce mishi mai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yarda, sai ya ce na sa ka je ka kasance limamin su, sannan sai dai ka ringa lura da masu raunin su, karfa ka ringa ɗaukan masu ƙarfi, ko kai mai ƙarfi ne ka manta da akwai tsoffi akwai marasa lafiya duk a bayanka. Sannan wata kith mu'azzinan la ya'khudh ala adanihi ajra, sannan ka nemi ladan wanda zai dinga kira ma sallah. A sai kenan yana da kyau in aka yi masallaci ta samu mai kiran sallah, wanda yake kiran sallah kowane lokaci, a samu wanda yake lura kuma ya san lokutan zai kira su akan lokaci, ba wai shi duk lokacin da ya zo zai kira ma sallah ba, bai san su ba. A koya mishi ya san lokutan sallah ne, ya san yaushe ya kamata ya kira sallah ne, kada ya kira akan kuskure.
Don haka mutanen ƙwarai suke cewa ko waja'alna lil muttaqina imama. Can da ya ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waja'alna lil muttaqina imama. Sannan kuma ka sanya mutanen ƙwarai su suke cewa mai ibadur Rahman, sai suka ce waja'alna lil muttaqina imama, sannan ka sanya mu shugabanni kuma waye ga masu jin tsoron Allah. Sai Allah ya sa mu cikin masu jin tsoron Allah. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure Allah gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.